Ɗan mulahaza kaɗan. Wato da malam yi maganar siyasa, akwai wani abun nan da muka ta gani na malam, wani clip haka da malam yake magana cewa in za ka shiga siyasa kana malami, sai malam ya haka da hular shi ya cire, ce to ka aje malintarka haka. So alhamdulillah, bayanin da na ji malam ya yi yanzu, to sai ya wadda min me yake nufi. Wasu suna ganin shiga, abin da ya sa malamai ya zama tilas su shiga siyasa, wasu malaman suna faɗa saboda ita siyasa, lura da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin Suratul Fatir, Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. Mafi tsoron Allah, mafi taƙawa a cikin bayin Allah su ne malamai. So a yadda Najeriya take, akwai buƙatar masu taƙawa, masu tsoron Allah su shiga cikin harkar siyasa. To ko a ma'auni babu kaman malamai. Ko da haka malam ba yana nufin kwata-kwata kan malami ya shiga siyasa ba. In malami na ganin akwai gudunmawar da zai bayar a siyasa, kuma wallahi akwai, lallai malami ya shigo cikin siyasa, ya shiga jam'iyya, ya yi takara don ya kawo maslaha a cikin al'umma. Babu shakka, alhamdulillahi, wannan yana cikin abin da dama kullum ina so na ga malam mu tattauna akan wannan. Jazakumullahu khairan.
Allah ya saka da alkhairi.
Malam, Lokaci a ban sani ba, ya haƙuri.
Akramakallah, ni ne zan taliki.
To.
Na saba da Sheikh duk da haka har yanzu.
Har yanzu Musa.
Har yanzu na saba da Sheikh. A ayar Suratul Fatir kawai dabara ce irin tasu ta malamai suke maida ta malaman fiqh da sauransu. Amma har ita ma scientist ake magana. Saboda abin da Allah ya ce wa minal jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa minan nasi wad dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalika inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama inna Allah azizun ghafur. Saboda haka malaman da ake magana a nan ana maganan geologists ne da masanan noma da masanan ɗan adam, likitoci da masanan jarirai a ciki da makamantan waɗannan. In dai siyaki na da muhimmanci wajen fahimtar nassi, to amma ka san malaman addini suna da son kansu bayan Allah. Sai suka aka ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi, kawai sai suka ce da su ake yi, da su ake yi. To amma kuma na dace da shek kuma a waje ɗaya. Idan malami yana ganin yana da gudunmuwan da zai bayar, yana da abin da zai iya, ya je ya shiga fati, a dama da shi, a yi siyasa da shi, ba laifi ba ne. Amma inda laifin yake, a kalle shi, a kalli wannan addinin da yake representing, ya je kuma ya amfani da wannan kujeran cikin barna, a je a dama corruption da shi, a dama rashin gaskiya da shi. Mutane masu kallon shi malam suke kallo, addini suke kallo. Shine abin da Ibn Qayyim al-Jawziya yake ce masu a i'lamul muwaqqi'in, al-muwaqqi'in, su al-muwaqqi'una ne anillah. To idan irin waɗannan mutanen suka zama waɗanda in an gansu ana tuna Allah, in an gansu ana kallon addini, in suka yi wasa, amma in suka tsaya suka mai da hankali suka yi abin da ya kamata, to lallai sun yi abin da ake so, kuma irin waɗannan sun dace su zama cikin siyasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka. Shi maganan malami ya shiga siyasa ɗin nan ko kar ya shiga fa duka ra'ayi ne. Dukanmu muna tahowa ta mahanga mabambanta, amma manufanmu guda ɗaya ne. Ina ƙoƙari in ga an kiyaye mutuncin institutions ɗin malamai. Suna ƙoƙari su ga malamai sun ba da gudunmuwa wajen jagorantar al'umma. Saboda haka kowa ijtihadi yake yi, kuma daɗin abin a addinin musulunci, addinin musulunci ne kaɗai mutum biyu ke ijtihadi, ɗaya yi dama, ɗaya yi ɗaya dama, amma dukansu Allah ya ba su lada. Wannan a ba shi lada biyu, wannan a ba shi lada ɗaya.
Malami ne.